بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri naku mai albarka, wato shirin da ake amsa muku fatawoyi da tambayoyi da kuke yi da kuma wato amsoshi. Shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Africa TV 3, da fatan kuna amfana da abubuwan da ake faɗa. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sa yadda muka ga farkon watan azumi lafiya, ya sa mu ga a ƙarshen shi lafiya. Allah ya kawo mu har mun kawo kusan tsakiyarsa. Wasu bayan Allah ba su ga farkon shi ba, wasu kuma an fara da su amma sun tashi daga nan sun koma ga Allah Maɗaukin Sarki. Muna roƙon Allah ya yafe musu. Har yanzu addu'a ga dukkan waɗanda suke roƙon a yi musu addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya biya musu buƙatunsu na duniya da kuma lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya yi jagora ga shugabanninmu, ya jagorantar da shugabanninmu kan abin da yake shine daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya shirya mana da matasanmu. Allah Maɗaukin Sarki ya gyara zukatanmu, ya sa dukkanmu aljanna ta zama ita ce makomarmu. To kafin a buɗe layi na tambayoyi, kamar kullum duk mutumin da zai tambaya ya yi ƙoƙari ya yi tambayar ta hanyar waya, kar ya yi tambaya ta hanyar talabijin ɗin, ya ji sauti ta talabijin ɗin da yake sauraro. Ya kashe ƙaran sautin talabijin ɗin shi, ya yi magana ta waya, ya faɗi sunansa, ya faɗi ƙasar da yake zaune a cikinta. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki zai ba ku lada akan tambayoyi. To watan azumi wata ne na alkhairi, wata ne na kyauta, wata ne na baiwa, wata ne na sadaka, wata ne na ciyarwa. Kuma Allah Maɗaukin Sarki a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani ya mana wato ishara, ya mana umarni da mu ciyar. Misali, Allah Maɗaukin Sarki yana cewa, ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allahu akbar. Allah yana kira, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, anfiqu, ku ciyar. Infaki, ciyar wannan ya haɗa da kayan abinci, ya haɗa da tufafi, ya haɗa da biya wa marasa lafiya wanda ba su da ƙarfi kuɗin asibiti, biya musu bil ɗin asibitinsu, ciyarwa ne. Ya haɗa da yaran da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba a biya musu, ya haɗa da ciyar da marayu, ya haɗa da ciyar da miskinai, ya haɗa da ciyar da duk maƙota waɗanda ba su da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum, daga cikin abin da wato muka yi muku, aka muku arziki akai. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Akaramkallahu, barka da mutu.
Barka kadai. Wa muke tare da shi?
Sunana Idris Smith mai waya ƙofar Waika a jihar Kano, Najeriya.
To Malam Idris ƙofar Waita.
Ina yi mafatan alkhairi na.
Kano, Najeriya.
Da fatan an sha ruwa lafiya.
Haka kuma muna muku fatan alkhairi da fatan Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Na'am, tambayar ka.
Amin ya Allah. Na'am. Akaramkallahu, tambayoyi nake da su guda uku.
To Allah ya sa za mu iya amsa.
Amin ya Allah. Na farko, akaramkallahu, tafiya ce ta kama mu muna da yawa don mun kai Musa da 100 ranar Juma'a.
Kuma sai ya kasance lokacin yin sallar Juma'a ya fiye mu a cikin daji.
Na'am.
To aka ramka Allah, yaya sallar Juma'an mu za ta kasance a wannan yanayin tafiya da muke yi?
Na'am.
Za mu yi sallar Juma'a ne a wurin koko a zuhur za mu? Idan za mu yi sallar Juma'a, yaya dangane da ba da sauran hukunce-hukunce na sallar Juma'a?
To Allah ya saka da alkhairi.
Sannan tambaya ta Amin yala.
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu. Aka ramka Allah, tambaya ta biyu.
Ina jinka, ina jinka. Ci gaba.
Yawwa, mutum ne ya tafi, ya tafiya, ya rabu da iyayensa, ya je wani gari ya daɗe.
Na'am.
Sai lokacin dawowar sai ya sanar da su cewa zai dawo. Iyayensa mata sai suka shirya masa walimar tarbarsa. Ga wani lokaci da suka shirya masa walima ta tarbarsa, ganin cewar ya daɗe bai zo ba. Da ya zo shi ne tambayar anan shine, ya halatta ya sumbaci mahaifiyarsa domin murnar dawowa da yayarsa da kannansa mata?
Na'am.
Na'am. Tambayar ta uku kuma ita ce, akaramukan lawu, mutum namiji ya halatta ya bar gashinsa ya riƙa gyara shi har ya riƙa masa damfu, kuma ba wai da niyyar a ransa yana so ya kwaikwayi mata ba, kawai yana so ya bar shi domin ya yi rayuwarsa tare da gashinsa?
Na'am. Na'am.
Na'am, waɗannan su ne tambayoyin da suke.
To Allah ya saka.
Aka lawu, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya saka maka.
Idris Komis mai waya Ƙofar Waika a jihar Kano a Najeriya. A tashi lafiya.
To Malam Idris, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. To kun ji masu sauraro, Malam Idris ya yi tambayoyi guda uku. Kafin mu amsa za mu sake jin kuma wanda yake kan layi. Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? To wannan wanda yake kan layi, gashi ni ina jin sauti amma kuma ba a yi magana ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maman Maryam ce daga Najeriya.
Maman Maryam, barka da zuwa.
Malam, tambaya na na farko.
Na'am. Rage rage kalan talabijinki, Maman Maryam, rage kalan talabijinki.
Wai yaro ne haka wanda ya kai Wanda yaro ne wanda ya kai munzulin yayi azumi, ya balaga, to amma kuma ba shi da lafiya. Ba zai iya yin azumin ba.
Na'am. Na'am.
To wai anan wasu malaman sun ce wai za a cire mudu, wasu kuma sun ce ba za a cire ba.
Na'am. To shi kenan.
To shine wai yanzu za a cire masa mudun ko ba za a cire ba? Tambaya na na biyu kuma malam.
Eh.
Game da irin maganin gargajiya na kamar wanda irin makare suke dame shi hakan nan.
Eh.
To wai irin maganin da ake bada game da a turara wasu haka da su layu da ake ba mutum haka, idan mutum ya halatta?
Na'am. Shi kenan tambayanki.
Tambaya ta ta uku kuma malam, me matsayin sa gyale a wajen matar aure da Allah, hakan yana da kyau ko kuma akwai?
Gyale.
Eh, gyale da matan aure suke sa haka, wani lokacin haka gan shara-shara ana ganin jikinsu, wani kuma yana dai da kauri.
To masha Allah.
Haka yana da kyau kuma.
To mun gode ƙwarai malama Maman Maryam. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ƙara miki fahimta. To, waɗannan tambayoyi waɗanda muka ji daga waɗannan bayan Allah, za mu ci gaba da amsa waɗanda suke kan layi. Wane ne akan layi? To, muna ganin ya yanke. So, za mu dawo kan a bayani da muke yi a gurguje. Muna maganan Allah Maɗaukin Sarki ya sanya wato a yi a ciyar. Muna maganan ciyarwa, wannan ciyarwan yana da matuƙar mahimmanci. Allah ya ce a ciyar, ya ku wanda kuma imani, ku ciyar daga dukiyar da muka baku. Kaga dukiyar ba taka bace, ta Allah ce. An fiqu mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka azurta, min qabl an yati yawmun la bai'un fihi wala khulla wala shafa'a. Tun kafin ranan da ya zo babu soyayya, babu abokantaka, babu komai da kowa a cikin wannan lokaci, wala shafa'a. Sa'annan kuma babu ceto sai ga wanda Allah maɗaukin sarki ya yi wato ya kaddara zai yi ceto ɗin. To kaga anan kwaɗaitarwa ne sosai. Sai Allah maɗaukin sarki yake ce mana mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasal habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim.
Dan a nuna mana falalar ciyarwa ɗin, ba ma a cikin watan azumi ba. Allah ke cewa kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah, fi sabilillahi, baina qausaini, fi sabilillahi, ba suna ciyar da dukiyar ne dan a ce suna da kyauta ba, ba suna yi ne dan a gode musu ba, ba suna yi ne dan a girmama su ba, a'a, suna yi ne dan neman yardar Allah kawai. Kamar sala habba, kwatankwacin ƙwaya ce, ambatar sab'a sanabila, wanda ta fitar da zangarniya har guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'ata habba, a cikin kowane zangarniya guda akwai kuma ƙwaya 100 a jiki. Kaga ka ba da ɗaya ka samu 700. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa. To irin wannan garaɓasa ya kamata mutane su yi amfani da shi a cikin watan azumi mai albarka, su ciyar, su ciyar, su tufatar, su bayar, hannunsu ya zama suna miƙawa, suna miƙawa. To da yake ba lokaci, ga tambayoyi. Akwai tambaya da wato ake bin mu bashi jiya, wanda shi ma wato ta hanyar waya ne aka kira aka yi tambaya ɗin, kamar wato Malam Hamisu daga daular daga Nijar, wanda ya yi tambaya, yana cikin tambayan ma aka zama cewa an yanke shi layi ɗin, aka ce lokaci ya ƙare. Yana tambaya akan wato a ƙwaro, mutum yana cikin azumi sai ƙwaro ya wub ya shiga bakin shi, sai ya zo ya haɗiye shi ba tare da ya sani ba, menene hukuncin shi wannan? To Malam Khamis, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka fahimta na addini. Wannan ƙwaro da ya wuce cikin mutum, asali tukuna ba abinci ba ne, na biyu kuma ba ganganci mutum ya yi ba, wato wani abu ne wanda yake ya fita daga cikin ƙarfin ɗan adam. Saboda haka azuminka yana nan, bai saba maka, bai karya maka azuminka ba bi iznillahi. Sai tambayar ka ta biyu wanda kana cikin yi aka ce lokaci ya ƙare, aka datse kama a wayanka, amma na fahimci tambayar cewa musulmi idan da wannan watan azumi yana da abokanai waɗanda ba musulmai ba, sai suka roƙe shi cewa ya ba su sigan azumi. Kai zaka ba su siga ne kawai ko zaka ba su kyauta ne? Ma'ana kyauta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba inda aka hana. Saboda haka zaka iya mishi kyauta, zaka iya bashi siga, zaka iya bashi shinkafa, zaka iya bashi gero da watan azumi. Ko ya kira shi sunan azumi da azumi, ko ya kira shi ba sunan azumi ba, almuhim kai dai ka masa kyauta. Saboda haka wannan ba laifi ba ne ba. Sai mu je ga tambayan Malam Idris da ya tambaya a har guda uku. Malam Idris, tambayan ka ta farko kana cewa mutane suka yi tafiya a dunkule masu yawa, sun kai mutum 100, kuma ranar Juma'a. Shin za su yi sallar Juma'a ko ba za su yi sallar Juma'a ba? In kuma za su yi sallar Juma'a, ya za su yi ta? Ya sharuɗanta yake? To Malam Idris, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka fahimta irin ta addini. Matafiyi sallar Juma'a ba ta kan shi, saboda haka ba dalilin da za su yi sallar Juma'a a jeji. Sallar Juma'a tana da sharuɗanta, sai ta zama a cikin gari da kuma wurin da yake tabbatattun mutane suna nan, sannan sallar Juma'an ta zama tana kai. An maka sauƙi, da haka ba dalilin da zaka je in dai tafiyan ta kai ƙasaru, to ku yi sallar ku ta azahar, sannan ku yi ta raka'a biyu, shikenan. In ma tafiyar ta kai tafiya kamar yadda wasu malamai suke cewa, to shikenan za ku iya haɗa azahar da la'asar ɗinku ku yi ta. Amma batun sallar Juma'a bata taso ba, ba inda aka ce a yi. Tambayanka ta farko kenan. Tambayarka ta biyu kana cewa mutum da ya bar iyayensa an ɗau tsawon lokaci, kuma sai ya gaya musu zai zo, suka zo suka shirya mishi ƙwarya-ƙwaryen walima saboda jin daɗi. To idan ya zo zai sumbaci wato uwarsa da yarsa da ƙanwarsa da wasu duk dai wanda suke maharramansa mata saboda tsananin murna, ai ba abin da zai hana ka sumbace su, sai dai al'adar ku ta hana. In al'adar ka bata yarda da wannan ba, akwai nau'i na girmamawa da kuke yi, to shine za a yi. Musamman a musulunci bai hana ka sumbaci uwar ba, ka sumbaci yarka, ka sumbaci yarka, ka sumbaci, domin kowane sumbata yana da ma'anarsa daban. Sumbatar matarka yana da ma'anarsa daban, sumbatar yarka ma'anarsa shi kuma daban, sumbatar yar uwarka ko uwa ko kuma yar uwa ko kanwar uwa da shauransu shi ma ma'anarsa daban. A takaicen takaitawa ba abin da zai hana in wato al'adar ku ta yarda da wannan ka yi haka ɗin. Sai kuma batun tambayar ka ta uku, mutumin da ya bar gashinsa yake gyarawa ba yana nufin ya zama wato yana kwaikwayon mata ba. To ban san kwaikwayon mata ba, ai mutum ya bar gashin shi ba maganan kwaikwayon mata ciki, sai dai idan ya bar gashin ya yi shampo kamar yadda kake cewa, ya je ya yi famin kamar yadda mata suke yi. Wannan kam ai ya yi kama da mata, ko bai kwaikwayi matan ba shi ya san cewa ya kwaikwayi mata.
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum kuwa. So saboda haka haramun ne namiji ya kwaikwayi mata ta wannan ɓangare din, ɓangaren da mutum zai zama ya sa ya je an gasa mishi gashin shi. Wasu kuma mazan zaka ga cewa sun har kitso suke yi. Kitso lamari ne na mata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci namijin da yake shigan mata ko kuma mata da take shiga irin na namiji. Da fatan Malam Idris a Ƙofar Waita da ke birnin Kano ya ji wato jawabansa da amsoshin da suke. Sai Maman Maryam. Maman Maryam, Allah ya saka miki da alkhairi, tana tambayan yaro ne da ya balaga ya kai munzalin da zai yi azumi, amma kuma saboda larura baya yin azumin, sai aka ce zai ciyar. Shi ne suke tambaya, shin hakan ne ko ba haka ba ne? To malama, malaman da suke wannan wurin sun fi ni sani don sun ga irin abin nan ciwon na yaran. Shin ciwon da yake yi ciwo ne wanda zai iya warkewa nan gaba ya zama ya yi wato ya rama wannan azumin, ko ciwo ne wanda yake wannan ciwon baya warkewa? Shin likitoci ne suka ce eh wannan ciwon ba zai warke ba a kan shi, ko kuwa mutane ne kawai suka yi shashi faɗi? Sha'anin addini ne ba a wasa da shi, amma dai almuhim yana ciwo. Idan yana ciwo ɗayan biyu ne, in ciwon zai warke bayan azumi to ya rama azumin shi ba ciyarwa da zai yi. Idan ciwon an ce ba na warkewa ba ne, yana tare da shi a koda yaushe. Waɗansu suna da ciwon ƙurjin cikin ciki wanda ake kiran shi ulcer, wanda wannan ya riga ya kai mutuƙa, wato kwata-kwata baya ba maganan warkewa, yana nan ne ko da yaushe kawai yana tare da mutum, yana son ya ci abinci. Kaga idan irin wannan ne to sai ya dinga ciyarwa a kullum a madadin azumi da zai yi. Wannan shine tambayar ki ta farko. Tambayar ki ta biyu malama, maganan mas wato shafa na aljanu da ake wasu suke ba da magunguna ko su ba da hayaki ko su ba da layu ko su ba da wasu abubuwa. To wannan akwai abin da ake kiran shi iltibasil haqq bil batil. Yawancinsu za ka samu cewa ana haɗa ƙarya da gaskiya. Wani lokaci za a zo muku ta siffar ayoyin Ƙur'ani ne ko kuma addu'o'i ne ko kuma kaza. Wani lokaci kuma za a zo muku da wasu kulumboto ne da shi aljanin yake umarnin mai maganin don ya bayar. So ba za a iya ganewa ba sai idan an kawo maganin ko kuma yadda aka yi amfani da shi. Batun laya, babu batun laya a addinin musulunci, shine a rubuta wani abu na ayar Ƙur'ani a ɗaura wa jikin mutum da shauransu. Mun daɗe muna bayani akai. Abin da duk mutum zai yi a dukkan hadisai da suka tabbata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'o'i ne. Akan ɗauki ruwa a yi addu'a haka, ana addu'a, tiririn addu'an yana shiga cikin ruwan, a gama a shafa ko a yi wanka da shi da shauransu. Amma batun hayaƙi da za a bayar a yi, ban da ilimin sanin wannan, ban san nau'in hayaƙin ba, aljani ne ya bayar, aljanu ne suka ba da hayaƙin, a'a ya aka yi wannan ya koma sai an yi bayani cikin cikakke, ko kuma ki koma ga malaman da suke eriyan wurin domin su miki bayani, don su ne suka fi sanin menene ke faruwa a wannan. Ba zan iya cewa ya halatta ko bai halatta ba kai tsaye, saboda ban san wane irin nau'in hayaki ba ne, ban san kuma irin dokokin da aka bayar ba. Sai tambayar ki ta ƙarshe, kina maganan mata masu ɗaura gyale yana fitowa da jiki. Ai ina ganin musulunci ya riga ya bayyana mana mace gaba ɗayanta al'aura ce, sai abin da ya shafi fuskanta da kuma tafin hannunta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waɗansu mata da suke sa tufafi, yana kiransu kasiyatun ariyatun. Ga sunan da tufafi amma tsiraici a tsirara suke, sun sa tufafin amma bai rufe musu komai ba. Wannan shine tufafin da ke mana misali kamar tufafin da yake share-share wanda yake nuna siffan jikin mace, ko kuma tufafi ne mai kauri kamar jeans da wando da ake sakawa, ai kan ga yana da kauri, amma yaya siffan ɗinkin shi yake? Za a yi shi ne ya bi siffan suran mace, ya zama ƙafofinta ya nuna, kwankwasanta ya nuna, in rigar ce ta saka ya nuna ƙirjinta, ya nuna inda nonanta yake, ya nuna dai dukkan wani wurare na fitina na jikinta. To duk matan da take irin wannan ta san cewa ita ma ta san cewa ba sutura ta sa ba, kuma ta san za ta bijiro wa kanta fitina. Don mafi yawan matan da ake musu fyaɗe su suke jawowa, su suke fito da wuraren fitinansu har ya samu waɗanda suke da rashin lafiya a cikin zukatansu su afka musu. Saboda haka yana da kyau a kiyaye da wannan ƙwarai da gaske, ba sutura ba ne. Don haka a sa hijabi Cikakke wanda shi wannan hijabin zai iya kaiwa wato ya rufe dukkan jikin mace ko da wane iri ne kuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Da wannan tambayoyi guda uku da muka amsa, za mu tafi hutun rabin lokaci, sai Allah maɗaukin sarki ya sa mun dawo. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo za mu ci gaba. Musamman za mu ci gaba da tambayar malamin nan, Malam Ahmad na Cote d'Ivoire, wanda muka fara bayani shi kuma lokaci yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon Africa TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna muku lale marhabin da zuwan watan Ramadana mai albarka.
Ku zabura da ƙarfi sannan ku zunguri burki ku yada zango a tashar mu ta Africa TV 3 domin fafatawa a fagen gasar musabakar Ramadan don ƙaruwar lahirarku da duniya.
Mun tanadar muku da gingima-gingiman kyaututtuka masu ƙayatarwa ga waɗanda suka yi nasarar lashe wannan gasa.
Kyaututtukan su ne kamar haka, tun daga na 10 har zuwa na 6, kowa yana da wato kyautar dalar Amurka 100-100 ga duk wanda ya nasara.
Wato wanda ya na biyar, wanda zai samu zunzurutun kuɗi har dala 200 na Amurka.
Wanda ya taka mataki na 4 zai samu dalar Amurka 300 a matsayin kyauta.
Sai wanda ya nasarar zuwa na uku a wannan gasa zai dafe zunzurutun kuɗi har dala 400 na Amurka.
Wanda ya samu mataki na biyu zai cika aljihunsa da zunzurutun kuɗi dalar Amurka har 600.
Turƙa shi, yau ake gobe sai labari. Babban goro sai magogin ƙarfe, idan ana dara fidda uwa ake.
Gwarzo ko kuma zakaran gwajin dafi na wannan wato musabaka shine wanda ya yi nasarar yin tattaki ya taka matakin farko a wannan gasa. Wato zai samu tsabar kyauta ya kuma cika jakarsa da tsabar kuɗi har dalar Amurka 1,000.
Musabakar za ta riƙa zuwa muku ne a kullum da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama. Ku kasance da Ustaz Adam Sale Shekarau, wanda shine malamin da zai riƙa gabatar muku da wannan musabaka. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd, yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci, da fatan ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Kamar yadda muka ce a jiya, mun fara amsa tambaya ta Malam Ahmad Bawale daga Cote d'Ivoire, da yake tambaya akan cewa akwai wani darasi da aka yi ko fatawa da aka amsa. Muka ce wani bawan Allah da ya ce sunan shi Abdulrashid, muka ce daga sunayen Allah bai tabbata ba Ar-Rashid, babu Ar-Rashid a cikin sunayen Allah. Shine ya ce yana buƙatan a mishi ƙarin bayani kuma cikakken bayani. To Malam Ahmad, kamar yadda muka fara faɗa, Allah ya saka maka da alkhairi. A sunan Rashid, Ar-Rashid, da wannan suna bai tabbata ba, duk da cewa malaman tauhidi masu wanda suka kama ƙasa suna bin diddigi, duk abin da ya shafi aƙida ba sa wasa da shi, duk abin da ya shafi wato wani abu na kwaɗaitarwa ne ko kuma na tsoratarwa, to suka ɗanyi sakaci a wajen wannan su bar abin. Saboda haka abin da ya shafi aƙida, sanin sunayen Allah aƙida ne, ba maganan wasa a cikin shi. In ya tabbata ya tabbata. Hadisin da ya zo da sunan Ar-Rashid shine hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, wanda hadisin da Tirmizi ya ciro shi, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani yana cewa inna lillahi 99 isman, man ahsaha dakala aljanna, Huwallahu alladhi la ilaha illahu, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim, har inda ya zo yana cewa albaqi, alwaris, ar-rashid, sannan as-sabur. Har a nan wurin hadisin ya zo. Malaman hadisi wanda suke suna bincike hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, suka ce wannan hadisi bai inganta ba da wannan lafazin. Musamman a daga cikin malaman na kurkusa akwai shehun malami Albani, wanda yake ya raunana wannan hadisi ƙwarai da gaske. Kafin shi akwai malamai da dama wanda suka raunana hadisin. Sun ce gayacin maganar shine wannan sunan mudraj ne, hadisin mudraj ne. Wato ma'ana hadisin mudraj shine babban malami da yake rawaito hadisin, almajiransa suna gabansa, suna yana kawo musu an wane, an wane, an wane. To ya zo ya ce, ya faɗi sahabin misali ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wani abu ya bujiro masa. Wannan abin da ya bujiro masa sai ya faɗi wata magana wanda ba shine wanda manzon Allah ya faɗa ba, wannan abin ya bujiro ne kawai. To saboda haka su kuma almajiran da ba su san wannan ba, ko wanda suke nesa da shi, ko wanda suke waje, shikenan wannan kalman da ya faɗa sai su rubuta a matsayin hadisi ne. Misali, ɗaya daga cikin malaman hadisi yana rawaito hadisi, yana cewa daga wane, daga ajo, na ji daga wane, wane ya ji daga wane, ya ji har daga cewa an ji daga ɗaya daga cikin sahabbai, kuma ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce. Yana faɗan haka sai ɗaya daga cikin almajiransa sai ya shigo, daga cikin almajirai zakakurai waɗanda yake gadara da su, sai ya kalle shi sai yake cewa wanda wato ya yi sallar dare fuskar shi sai ta dinga annuri da rana. Yana wasa da wannan almajirin, almajirin ya yi dariya ya zo ya zauna. Su kuma waɗanda ba sani ba da tunda an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ya ce wanda ya yi sallah da daddare wato fuskar shi za ta yi haske da rana, sai suka ɗauka maganan manzan Allah ne, sai suka rubuta a matsayin hadisi. To shine malamai wasu suka ce wannan yana daga cikin irin wa'annan. Wasu suka ce dai akwai wasu illoli daban-daban. Saboda haka wato tunda dai sunan Allah suna da yawa, ba dalilin da mutum zai makalkalewa wanda akwai kokwanto a cikin shi. Wasu malaman sun lissafa shi a cikin sunayen Allah, amma bai tabbata ba. Saboda haka idan bai tabbata ba, wanda ya sami ilimin cewa bai tabbata ba ya zama hujja kan wanda ya samu wanda bai da ilimin wannan din. Ya zo a cikin Fathul Bari, bayan Sheikh Hafiz ibn Hajar ya ambaci wannan sunayen Allah, ya ce sha wannan hadisin bai zo a cikin Alkur'ani ba, wannan sunan bai zo a cikin Alkur'ani ba, ba inda ya zo a cikin Alkur'ani. Kuma Imamu Bukhari ya rawaito hadisin amma babu wannan sunan. Kaga kuma hadisi idan ya zo cikin Buhari an gama da shi kenan, babu wani wanda zai karo da shi. Saboda haka a takaicen takaitawa, dan kar mu cinye lokaci akan wannan, sunaye suna da yawa. In aka ce wannan akwai kokwanto a cikin shi, to shikenan a bashi a ɗauki wanda babu kokwanton. Ai akwai su Abdulrahman, akwai Abdulmumin, akwai Abdulmuhaimin, ga sunan sunaye da dama a cikin sunayen Allah. Kuma a jiya mun riga mun kawo cewa sunayen Allah tauƙifiya ne. Wato abin da ake kira tauƙifiya shine ana jin su ne, ba wani ne yake ƙirƙirowa ba. Shine har muka kawo wato addu'ar da muke yi, muna cewa Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indaka. Muna roƙonka ga dukkan kyawawan sunayenka. Kuma Allah ne yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. Saboda haka ya ƴan uwa musulmai, idan mutum ya ji wasu abubuwa wanda yake sun ɗaure mishi kai, kuma akwai kokwanto a ciki, kuma akwai abin da za ka yi ya zama cewa ba dole sai wannan ba, to haƙuri ake yi a koma a yi abin da yake shine mafi kyau ɗin, babu kokwanto a ciki. Sai mai tambaya ta gaba, da fatan shi Malam Ahmad Cote d'Ivoire yana gindin talabijin ɗin shi ya ji wannan amsa ɗin. Mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum malam, mijin yar uwata ne yake gini, sai ya nuna wani waje ya ce za a yi nam. To kafin mu je ga wannan tambayar, bari mu je ga wanda yake kan layi. Wane ne a layi?
Hajiya Balkisu ne daga Abuja.
Hajiya Balkisu.
Balkisu daga Abuja.
To Hajiya Balkis.
Balkis daga Abuja, Najeriya.
Eh, saboda akwai bayan da Allah nake so in yi.
To To bismillah Malama Hajiya Balkis.
Malam.
Menene tambayar ki?
Malam, kamar mutum ya ɗau azumi haka.
Na'am.
Da ya zo an shan ruwa. Sai ga jini.
Rage ji Balkis.
To yanzu na kai azumin ko ya ne ne?
Balkis.
Na?
Rage talabijin ɗinki. Rage talabijin ɗinki.
Na ce ba.
Ki rage talabijin ki tukunna ki magana. Ki magana kuma ta waya.
Na ce ba. Na kai azumi ne haka.
Na'am.
To na kai an lokacin ruwa.
Na'am.
To sai ga jini.
Na'am.
Sannan na sha ruwa nan zan yi alwala sai ga jini.
Na'am.
Azumi na yayi ko bai yi ba?
To za ki ji amsa. Akwai wata tambayar kuma?
Eh, tambaya ta biyu ba.
Na'am.
Wasu matan sukan ce wai in kana wai mijinka ya sadu da kai da rana dan ka samu ciki a wannan lokacin da rana dan yaron ya zama dan shege ne.
To.
Ko ba dan halak ba ne.
To ya kyau. Za ki ji amsa insha Allah.
Shi na tambaya ta.
To za ki ji amsa insha Allah ta'ala. Allah ya saka miki da alkhairi Malama Balkis daga Abuja. To kafin mu koma ga wasu amsa wannan, za mu sake koma sama, za mu sake komawa mu ji waye akan layi.
Hamisu ne daga Niger.
Na'am.
Hamisu ne daga Niger.
Khamisu daga Niger.
Yau eh.
To Malam Khamis, da fatan ka ji tambayar ka ta jiya da kai an amsa maka.
Eh, na ji ta, na ji amsa.
To bismillah, menene tambayar ka kuma?
Eh, yanzu abin da nake tambaya bisa kan azumi ne guda.
Na'am.
Kamar da ko wasu masu cika baki da ya hukun da ya cika bakin shi da ya haɗe shi.
Na'am.
To kamar shi ya azumin shi yake.
To.
Sai tambaya ta biyu. Sai kamar yaran musulmi, hakan ga yaran musulmi an san da an ce suna zuwa aljanna. To ba san bai su yaran da na musulmi ba wanda ba su da zunubai, kamar su ya matsayin su yake ne. Duk haka ne su ne ke dai a wurin inda dan abin gade gade.
Ban fahimci. Malam Kamisu, ban fahimci tambayan ka. Ban fahimci wannan tambaya ta biyu, ban fahimce ta ba. Me kake so ka ce?
Yawa, kamar yara hakan ga wanda ba su da zunubai, ai kamar yaro ya duka da zunubi ko?
Yara ƙanana wanda ba, eh, na'am.
Eh, kana eh.
Na'am.
To kamar su yaran wanda ba na musulmi ba, kamar su ya matsayin su yake kamar in sun rasu.
Okay. To zaka ji amsa in Allah ya yarda.
Ka gane yanzu?
Eh, na gane. Na gane insha Allah ta'ala zaka ji amsar ka. Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawa. Amin.
Kafin amsar Malam Kamisu, bari mu je ga Malama Balkis da ta yi tambaya. Azumi take cewa, to wani ma ya sake shigowa layi ɗin. Wane na kan layi?
Salamu alaikum wa rahmatullahi malam.
Alaikum salam wa barakatuhu.
An sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, wane ne, wa muke tare da ita?
Khadija ce Abubakar daga Abuja, Nigeria.
To Malama Khadija Abubakar.
Malam, ina tambaya akan wai aka ce kiwon tantabara wai bayi da kyau wai a gida? Kai kiwon tantabara a gida bai da kyau?
To shikenan tambayar ki?
Tambaya na biyu malama. Eh.
To na gode Malama Khadija Abubakar.
Allah ya saka da alheri malam.
Allah ya saka da alkhairi ke ma. To Malama Balkis, matar da ta yi azumi har aka riga aka sha ruwa, sa'an nan kuma ta je sai ta ga jini ya zo mata bayan an sha ruwa, shikenan wannan azumin ya riga an gama da shi kenan, ta kai. Saboda haka ta ci bagas, domin da ya zo mata da ta gani kafin a sha ruwa shine yake da hukuncin azuminta wannan ya lalace. Amma tunda har an sha ruwa bata gani ba, kuma ta zo ta gani, ba za ta zo ta yi tunanin cewa to ko ya zo ne kafin shan ruwa ko kuma ana amfani da hukunci ne.
Yaƙini ake amfani da shi, yanzu ne kika gani to yanzu ne ya zo. Saboda haka azuminki da kika yi wannan ya yi daidai, babu matsala. Sai kuma tambayar ki ta biyu da ke cewa waɗansu suna cewa baya halatta wato mace ko miji ya sadu da matarsa da rana, in kuma hakan ya faru to sai aka samu ɗa, to wannan ɗan ya zama shege. To sai to malama ki tambaye su mana, ina ne suka ji an ce ya halatta kuma ya sadu da ita da daddare ɗin? A ina ne aka gaya musu cewa ya sadu da ita da dare? In dai ba zai sadu da ita da rana ba, to da dare ma kai ya sadu da ita. Sai a nemi wani lokacin wanda ba rana ba kuma ba dare ba, sai ya sadu da ita nan. Amma wannan shi ake kira kundin ka, wato mutane su shashi hukunci da ka su faɗe shi. Allah cewa yi nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum, ma'ana matanku gonakinku ne. Gonaka ko zaka iya zuwa da rana, zaka iya zuwa da daddare. Abin da aka ce kawai kar a sadu da mace ta duburatta wajen kashinta, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba a halicci wannan wurin dan wato tarawa da tsakanin mace da miji ba. Saboda haka mace ta mijin ya sadu da matar shi a kowane lokaci, da safiya ne, da rana ne, ko da yaushe ne. Akwai ayoyi da suke ishara akan irin wannan da yake maganan cewa kar ku shiga wajen wato magidanci a lokaci guda uku. Kar ku shiga a lokacin da yake kailula, wato da rana kenan. Kar ku shiga kuma a lokacin da yake dare yayi. Kar ku shiga kuma bayan sallan asubahi, kar ku shiga wannan wuri. Kaga wannan ana maka ishara ne, wataƙila mutum da iyalinsa a wannan lokaci zaka je ka same su a halin da bai kamata ba, da haka ba a shiga wajen su sai da izini. Wannan kenan. To sai mu koma tambayar Malam Khamis ko Khadija. Malama Khadija, Khamis ne ya riga ta. Malam Khamis, tambayar ka tambayoyi guda biyu. Tambayar ka cewa mutumin da yake tara yawu a bakin shi daga baya ya zo ya haɗiye, kuma yana azumi, ya tara yawu ya haɗiye, to ya zai yi? Haɗe yawu ba abu ne mai kyau, babu wani matsala a ciki. Yawun naka ne daga jikinka ya tsatsafo. Inda za a ce mutum ya dinga zubar da yawu, ai da azumin ya zama matsala kenan. Saboda haka a taƙaice dai mutum zai iya haɗe yawun shi, ba shi da matsala a wannan. Na biyu, kana magana akan 'ya'yan musulmai waɗanda in suka mutu ba su da zunubi, su kuma 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba su ma ƙanana wanda su balaga in sun mutu aka yi. Wannan bayani ne mai nisa mai tsayi akan yaya 'ya'yan za su kasance ranar tashin alkiyama. Duk kowane yaro ba shi da zunubi in ya mutu, amma kowane mutum yana tashi ne bisa ga yadda iyayen shi suka tashi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludun yuladu ala fitra, duk wani yaro da za a haife shi ana haifen su ne akan musulunci, illa anna abuwahu yuhawidanahu aw yunasranahu aw yumajjisanuhu. Sai dai iyayensu su suke mai da su Yahudawa, iyayensu suke mai da su Nasara, iyayensu suke mai da su Majusawa masu bautan wuta ko masu bautan gunki. To kaga wannan yake nuna shi sa a malamai suka ce ranar tashin kiyama Allah maɗaukin sarki zai tara 'ya'yan musulmai waɗanda suka mutu da 'ya'yan wanda ba musulmi ba, duka za a tara su a wuri guda, sai a musu jarabawa. Jarabawan da aka musu da za a musu shine jarabawan da aka yi mana a nan duniya. A nan duniya Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama ce faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce, wanda ya ga dama ya bi addinin musulunci, wanda ya ga dama ya bi son zuciyarsa. To su ma a wannan rana za a taru, sai Allah maɗaukin sarki ya musu jarabawa ya ce dukkansu su tarkata su tafi wuta kawai, duka su tafi wuta. Hukuncin da aka musu shine ku tafi wuta. Da 'ya'yan musulmin da 'ya'yan wanda ba musulman duka za a ce su tafi wuta. 'Ya'yan musulmai sai su kama hanya zungun zungun za su wuce zuwa wuta. Sai 'ya'yan waɗanda ba musulmai su tsaya su ce wa Allah, ya Allah mai muka yi? Mu ba mu komai ba, iyayenmu ne suka yi laifuffuka, mu kuma ba mu ma girma ba, to ya kuma za ka zo ka ce mana mu je wuta? Ina fata Malam Khamis kana bi. Saboda haka sai Allah ya ce 'ya'yan musulman su dawo su shiga aljanna, su kuma waɗannan su tafi wuta. Ma'ana taurin kan da suka yi a wannan wurin shine taurin kan da inda sun girmama taurin kan da za su yi kenan. Allah ya ce su yi, a yi sallah, a yi azumi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, iyayen sun ƙi. To su ma iyayen su hukuncin su hukuncin iyayen su ne.
Saboda haka tunda suka yi taurin kai a wannan lokaci, to inda sun girma ma an basu sun girma a nan duniyan, taurin kan za su yi, kafirai za su zama, ba su zama musulmi ba. Wannan shine a takaicen takaitawa. Akwai maganganu masu ɗimbin yawa, amma yanzu ba wurin wato feɗe irin wannan maganganun ba ne. Sai tambayan wane ne kuma? Khadija Abubakar. Malama Khadija Abubakar, na rubuta tambayanki amma kuma ban ga inda wurin da na rubuta ɗin ba, ina sauri. To in na gani in Allah da sai in amsa miki, in kuma gani ba ki tunatar da mu gobe in Allah ya kai mu sai a amsa. Mai tambaya da muke magana wanda aka datse mu ita ce mai cewa mijin yar uwarta yana gini, ya ware lokaci akan wannan ginin cewa za a gina masallaci a wannan wurin. Ya ware fili a cikin gidansa ya ce za a gina masallaci, sai kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ransa, amma ya ce ko bayan mutuwansa a gina wannan masallacin, sai kuma ya rasu, to me za a yi da dukiyarsa a wannan lokaci? To malama ko kuma malam da ya yi wannan tambayar, tambaya ce wanda yake wasici kenan. Idan mutum ya yi wasici kuma aka samu shaidan cewa ya ba da wasiya a yi wannan abun, to ana yin wasiyan ne a cikin 1/3 dukiyar da ya bari. Kaman hadisin Sa'ad da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dukiya, ga kuma yana da ciwo, ciwon kuma gashi nan yana ganin kaman ba zai bar shi ya rayu ba, kuma bayi da ya sai guda ɗaya. Shi yana ganin kawai zai sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce a'a ina, ya ce to zai raba dukiyar shi kashi biyu ya sadaka da kashi ɗaya. Manzon Allah ya ce mishi bai yi ba, sai ya ce to zai raba dukiyar shi kashi uku ya ɗauki kashi ɗaya ya sadaka da shi. Manzon Allah ya ce da shi to athulusu wa thulusu kathir, to dai ka ce kashi 1/3, kashi 1/3 ma suna da yawa. To a taƙaice malamai duka sun yadda an yi ittifaki cewa idan mutum ya bar wasici akan wanda zai ba wasicin ya zama ɗaya, shar'i na farko kada ya zama wanda zai gaje shi. Idan mutum ya yi wasici ga wanda zai gaje shi, to wannan wasicin soke ta ake yi, ba a yi, babu wasiya ga wanda yake gado. Na biyu, kada wuce 1/3 dukiya. Idan mutum ya yi wasici cewa a yabi dukiyar shi a yi duka kaza da shi kuma yana da magada, to a wannan lokaci ba za a zartar da wannan wasiya ba. Saboda haka a tsaya akan wannan. Saboda haka ya ba da wuri, ya kuma ba da kuɗi, ya kuma ce ga ɗiba, sai a ebi kuɗin da za su yi, wato kar ya wuce 1/3, sai a gina wannan masallaci da shi. Idan 1/3 na masallaci, wato kuɗin da aka ware bai gina masallacin ba, to sai a nemi wani kuɗi daga wani wuri bayan Allah da suke neman lada sai a cika da shi, amma ba za a yi ba a cikin kuɗin magabada a ce an yi amfani da shi ba. Da fatan wanda ya wannan tambaya ɗin ya ji tambayar. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi, ya kuma sanya waɗanda suke wasici ya zama suna amfani da wasici ɗinsu. To har yanzu muna nan akan bayani a ɗan shauran lokacin da ya rage mana, muna bayani akan falala ta ciyarwa. Ya zama cewa an zo kusan ƙarshe. Kun san akwai wato mabukata ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Sannan shaiɗan kullum yana suranta mana, yana fankama mana, yana kururuta mana ainihin wato talauci a zuciyarmu, mu zama cewa muna tsoron talauci. Da haka mutum sai ya tattara abun da ba zai ci ba. Har ma za ka ga cewa mutum ya tara dukiya, dukiyar nan da zai dinga ɗaukanta yana zaranta kullum yana kashewa har ya mutu da shi da matansa da 'ya'yansa da jikokin shi da tattaɓa ba za su iya ƙarar da wannan ba. Yasa Allah yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ku duba abubuwa guda biyu, ya muku wato ya kururuta muku, ya tsoratar da ku, ya ce muku in kun aihu za ku yi talauci, za ku rasa nan da shekara kaza, Afirka ba za ta samu abinci ba, za ta yi yunwa, don haka dole a rage aihuwa. Kaji Kaman kai ne kake ba wa mutane abincin. Allah ne da ya yi su, shi zai ba su abincinsu. Saboda ka shaitan ya idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya idukumul magafira minhu wa fadla. Allah yana muku alkawarin gafara da kuma falala. To shi ke bayarwa, shi ke ciyarwa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, a kullum Allah yana raba mala'iku, wato suna yawo, suna bi gwalolo gwalolo, layi layi, anguwa anguwa, suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ka baiwa wanda yake ciyarwa, ka maye mashi abin da yake ciyarwa din, ka nanata mishi, ka ninninka mishi. Wanda kuma yake kankamo, yake hanawa, Allah ka sa mishi asara, ka sa ya hasara a cikin dukiyar shi. Saboda haka ya uwa, mu ciyar, kada mu ji tsoron talauci. A nan muke cewa muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ciyarwanmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi addu'o'inmu, ya gafarta mana, ya ‘yanta mu daga cikin wuta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.